Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, Hausawa kan ce fara koyar mulki da baki kafin ka koya da hannu. Shehin Malami Kariballa Nasir Kabara ya yi ƙarar lauyan Malam Abdul Jabbar gun 'yan sanda bisa wani ɓarin zance da lauyan ya yi, har ma yake cewar malamin ne yake yi wa shari'arsa a can kulata kulato. Yaɗin mage ko an ci sai an amayar, in ji masu magana. Wani ma'aikacin gwamnatin jiha zai dawo da albashin shekara 11 biyo bayan haɗama da babakere. Wani farfesa ya yi kira ga ɗalibai da suka kammala sakandare da su yi gaggawar yin rajista da jami'ar karatu daga nesa, domin ita ce dahir babu yajin aikin ASUU kuma babu ruwanka da JAMB. Ƙarshe kuma ka karɓi shaidar ka daidai da kowa. Kere na yawo, zabo na yawo, an ce wata ran za a haɗu. Dubin wani sojan gona ta cika bayan da aka kama shi yana sa kayan kwastan yana ƙwace wa 'yan kasuwa shinkafa. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kai tun da dai ai yau ce Laraba, ita ce ma za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne da jan hankali ko kuma dai hannunka mai sanda akan illar harshe ko kuma dai barin zance da ka iya jawowa wanda ya zancen jangon. Sau da dama Bahaushe yakan ce tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya, kuma idan ya faɗa sai ya yi tsalle 100 bai iya fitowa ba. Don haka mutum na iya furta kalma ɗaya tak, ƙarshe ya yi kalmomi 100 da za su kasa gyatta masa ɓarnar da waccan kalma ta farko ta jawo masa. Wataƙila ma babu mamaki irin wannan ce ta sa marigayi Abubakar Imam, mawallafin littafin Magana Jari Ce, a cikin littafin ya yi wa wani labari take da cewar fara koyan mulki da baki kafin ka koya da hannu. Ga masu karatu na san ba za su kasa tuna wannan labari ba, domin labari ne na wani rikakken kunkuru da ya kulla abota da gauraka. Wato dai suka kulla amintaka da wasu gauraki guda biyu. Har ma wataran shi kunkuru ya nemi waɗannan aminai nasa su ba shi dama shi ma ya yi shawagi a sararin samaniya domin ɗanɗana yadda saman take. A taƙaice dai aka yi dabarar samun wani sanda wanda kowane gauraka ya riƙe ɓangare guda, shi kuma kunkuru ya riƙe tsakiya da bakinsa. Haka gaurakin suka tashi sama suka ringa shawagi da wannan kunkuru. To amma abin takaici, ana tsaka da wannan shawagi sai suka wuce ta wani majalisin mutane da ke hira a ƙasa. Kuma ko da suka ɗaga kai sama suka hango wannan abin mamaki, sai suka fara ɗaga kai suna sallallami cikin mamaki. Suna la kun ga gauraki suna yawo da kunkuru a sama. A banka da sharrin baki sai kunkurun nan ya kasa haƙuri da jin sowa da ake yi a kansa, nan ya kallo ƙasa ya dubi mutanen nan ya ce musu, ku dai Allah ya tsine idanunku. Ai kafin kunkuru ya ƙarasa wannan magana ya siɓice ya faɗo ƙasa, nan ya dagargaje, ƙarshen magana kenan. Kun san na gaya muku fa, ai shi kunkuru ya riƙe icen da aka ɗauke shi ne da bakinsa. Kaga kuwa da yana da hankali magana bata kama shi ba. Kuma yin maganar ne ma ya zame masa sanadin lalacewa da ma sheƙawa barzau. Kuma da wannan kunkuru ya iya bakin nasa wajen haƙuri da abin da aka faɗa, ai da bai fuskanci wannan matsala ba. Wannan kaɗan ne daga irin abin da harshe ka iya jawo wa mai shi, sai dai fatan Allah ya sa mu iya bakinmu. Wani mawaƙi ma da ya cashe a baya, shi ma ai ya taɓa yin wasu baituka akan illar harshe, inda yake cewar bakinka ƙanin ƙafarka, idan ka iya bakinka babu mai wahalshe ka. Masauraro, kun ga na ɗauko dogon zance, amma dole a nan zan kalmashe shi na yi masa turke. Idan an tashi tafsiri za ku ga komai warihan warihan, za ma a gane bambancin bargo da luru. Yau dai mun yi turke a nan, sai gaba za ku ji mu da warwarar jigo, amma kafin nan matashin nan ɗan asalin ƙofar Nasarawa wanda yake kuka akan DPO caji ofis ɗin ƙofar Wambai bisa yadda yake zargin ya dama masa salalar tsiya, ya sake miƙo roƙo ga mai girma gwamnan Kano da mai martaba sarki da hukumar lura da ayyukan 'yan sanda kan su dubi girman Allah su yi wa Muhammadu Rasulullahi su ceto rayuwarsa daga halin da yake ciki. Domin ya ce idan fa ba an taimake shi ba to yana tsoron kada ya biye wa zuciyarsa. Kun san dai labarin wannan matashi bisa yadda ya ce sai da ya shafe watanni yana karɓar horo a kwalejin horar da 'yan sanda.
Amma a faɗan ƙarshe DPO Ƙofar Wambai ya aika aka ɗauko shi takanas ta Kano, wai bisa zargin an yi wa wata ƙasaitacciyar mata satar kuɗi. Ƙarshe kuma aka zo aka ce an sallame shi ya koma, kuma ko da ya koma can a kwalejin suka ba shi takardar cewa an sallame shi bisa zargin cewa ba a ɗauki mai aikin ɗan sanda wanda ake tuhuma da sata ba. Alhalin kuma ya ce bincike fa ya gano cewar ba ruwansa da satar da ake cewa ma an yi. Don haka wannan matashi ke jaddada roƙo kan a taimake shi a ceto rayuwarsa.
Ina roƙon mai girma mai martaba Sarkin Kano da ya taimaka min da gwamnan Kano, ban san hawa ba ban san sauka ba, su taimaka min akan wannan abin da ya faru da ni. Ni maraya ne, ba ni da uwa ba ni da uba, ina roƙon a taimaka min.
To a can baya dai mun shaida muku cewar DSP Williams, kakakin kwalejin ta 'yan sanda da ke Kaduna, ya ce shi kam ba shi da tabbas ko an wanke matashin daga zargin ko ba a wanke shi ba. Amma ya tabbatar da cewar haƙiƙa DPO Ƙofar Wambai ya aiko da wasiƙar bincike, kuma 'yan sandan sa su biyu sun ci sokiyar matashin zuwa Kano. Dr. Naja'atu Bala Muhammad 'yar gwagwarmayar kwato 'yanci ce kuma mamba ce a hukumar lura da ayyukan 'yan sanda a ƙasar nan. Don haka muka mika wannan magana gare ta domin neman a tsananta bincike domin fitar da haƙƙin wannan matashi ɗan Kano. Da ma kuma bincike kan shin da aka kori yaron ɗan wace jiha aka ɗauko aka mai gurbinsa da shi. Kowa dai ya san yadda aikin shiga ɗan sanda ke wuyar samu. Za mu ci gaba da bibiya, Allah ya kyauta. Mai sauraro, yanzu kuwa bari mu sake komawa kan wata maganar wacce watakila za a iya ɗora ta a mizanin illar harshe ko kuma dai yadda baki ka iya jawo mai shi garari. Da ma dai tun baya na haɗa wannan labari da waccan hikaya ta kunkuru da ya ɗaura aminta da gauraki. Wato cikin labarin da Abubakar Imam ya yi wa lakabi da fara koyan mulki da baki kafin ka koya da hannu. Domin kuwa shehin malamin nan Sheikh Karibullah Nasir Kabara ya buƙaci rundunar 'yan sandan jihar Kano da ta binciki zargin da ake na cewar lauyan nan da ke kare Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara a gaban kotu, wato barista Alhaji Shehu Usman, ya keta masa irli, ya ɓata masa suna tare da neman ɗaura masa jakar tsaba don kawai kaji shi bishi. Cikin wata wasiƙar koke da wani mai suna Malam Abdulrazak Uba Musa ya rubuta rundunar a madadin Malam Karibu, ya buƙaci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya binciki wannan lauya wanda ya wata zazzafar hira da manema labarai, yana mai yin kalaman da mai ƙorafin ke cewar yarfa ne tare da ƙoƙarin ɓata masa suna. Kunshin wancan ƙorafi ya buƙaci kwamishinan 'yan sanda da ya tuhumi barista Alhaji Shehu Usman bisa waccan kazallaha da ake zargin yayi, har ma da shiga hanci da kudindine wanda ya yi a cikin hirar tasa, yana mai bayyana cewar Malam Karibullah Nasir Kabara ne ke yi wa shari'ar Malam Abdul Jabbar can kula ta kulatu. Har ma yake cewar ai shi kansa alƙalin da yake shari'ar daga gun Malam Karibu yake karɓar umarni. Don haka yake buƙatar 'yan sanda su kira shi barista Dalhatu su tume shi, alabashi shi ma idan an same shi da laifi a gurfanar da shi a gaban kotu mai hurumi bisa waɗancan kalamai da shi Abdulrazak Uba Musa ke ganin cewa kalamul ƙabi ne da aka yi su akan babban malami mai magoya baya mai kuma muhibba. To shin dama shi lauya idan ana zargin yayi kalaman sukar ra'ayi irin wannan ana iya kai shi kotu? Kuma shin me yasa wani shigar da karar a madadin shi Malam Karibu? Shin dama doka ta lamunci a yi irin wannan? Tambayar kenan da na tattara na kuma watsa wa barista Abba Hikima Fage, lauyan kare haƙƙin bani Adama a Kano. Abba Hikima, ya abin yake?
To a ƙa'idar shari'a abin da ake kalla laifin da aka yi ake kalla, ba wanda aka yi wa laifin ba. Shi sa ko da idan an je kotu ba a faɗa sunan mai ƙara, sai dai a ce kwamishinan 'yan sanda versus wani ko kuma state versus wani. Shi wanda aka wa laifin kaman sunan shi nominal complainant, ma'ana mai ƙara amma na je ka na yi ka. Ainihin mai ƙara shine gwamnati. Idan ana zargin mutum da yin laifi, to kowanne mutum zai iya kai ƙara, zai iya kai ƙarar wanda ake zargi da laifin nan domin a mashi hukunci, ba dole sai wanda aka wa laifin ba. Wannan sashi kuma ya ƙara haska mana cewa tunda shi lawyer ba mutum ne da ke da rigar kariya ba, ma'ana ana iya kai ƙarar lawyer kamar yadda ake iya kai ƙarar kowa ma. Saboda haka duk wanda ake zargi da yin laifi, ko lawyer ne ko alkali ne ko ɗan sanda ne ko wane ne, za a iya kai shi ƙara kamar yadda za ka iya kai kowa ƙara.
Shi ma nasa ɓangaren barista Dalhatu Shehu Usman da aka yi wannan koke a kansa na tuntuɓe shi, amma fa ya ce shi kam bai ga gabar yin martani ba, domin ai ba Malam Karibu ne ya kai ƙarar da kansa ba. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla.
Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke PRP ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, inda aka gurfanar da matashin nan da yake sanya kayan sarki iri daban-daban yana yi wa 'yan kasuwa ƙwace. Ga wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
'Yan sanda ne da suka gurfanar da Umar Muhammad Bacirawa bisa tuhumar sojan gona wanda ya saba da sashi na 222 na kundin shari'a SPCL. Mai gabatar da kara Aliyu Abidin shine ya karanto masa tuhumar, amma nan take musanta. Tun da fara da wasu mutane ne suka yi ƙararsa akan cewar sun same shi da kayan jami'an fasakori, wato kwastan, yana tsaka da aiki irin nasu da kuma shaidar katin aikin ɗan sanda. Bayan musantawar, kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan 9 na wannan shekarar, sakamakon roƙon da mai gabatar da ƙara ya yi na basu wata rana domin su kawo shaida. Barista Saiful Haq Balare shine lauyan wanda ake tuhuma, ya roƙi kotu da ta bada belin wanda yake karewa ƙarƙashin sashi na 35 da 36 ƙaramin kashi na 1 da sashi na 168 na ACJL da sashi na 192. Nan take mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu da ta basu ranar 17 ga watan 8 domin su yi martani akan buƙatar belin. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan 9 na wannan shekarar. Bayan fitowa da kotun, mun zanta da ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi ya karɓe shinkafa.
Ni suna na Anas Muhammad, na yi karar wanda ya ce shine custom, kuma a halin ba shi bane ba. Ni kawai mun je miltar mun sai shinkafa, na taho a hanyar daidai kwanan Ungogo sai tare ni, sai ce shi custom ne, su huɗu a mota. Ya ɗauko ID card na custom kuma da kayan custom, ya ce shi border drill ne, ya ƙwace shinkafar, ya ƙwace mota, muka yi belin mota 80,000 a hannun shi.
Shi ma wanda aka gurfanai ya yi bayani kamar haka.
Ban taɓa yi ba kuma ban yi ba, amma dai ni ban yi sojan gona ba, ko ni ba sojan gona nake yi ba.
Daga dai wannan kotun aka sake gurfanar da Umar Muhammad Bacirawa da Abubakar Shu'aibu Rijiyar Lemo bisa ƙunshin tuhumarsu da haɗa kai da sata da sojan gona da karɓar kayan sata wanda ya saba da sashi na 120 da 133 da 292 da kuma 198 na kundin shari'a SPCL. Kuma bayan karanto musu tuhumar, nan take suka musanta. Ana da zargin su da ƙwace shinkafar Anar Amas, wato buhu 24, ta kimanin kuɗi sama da naira 500,000. A nan ma dai mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta basu wata rana, inda aka sanya ranar 16 ga watan 9 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Nan take lauyan su Barista Saiful Haq Balare ya roƙi kotu a bashi beli, inda ya dogara da waɗancan sashi. Nan ma dai mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu ta ba su ranar 17 ga watan 8 domin yin martani akan buƙatar belin.
To Allah ya shiga tsakanin nagar da mugu. A nan kuma an ja hankalin ɗaliban da suka zana jarabawar kammala sakandare da su mai da hankali wajen neman gurbin karatu a jami'ar karatu daga nesa, wato National Open University. Domin ita ce jami'a ɗaya tilo da za ka shiga babu JAMB, gashi babu ruwanka da yajin aikin ASUU. Tsohon shugaban jami'ar Farfesa Abdalla Uba Adamu ne wannan kira yayin da yake gabatar da jawabi a taron buɗe makarantar Islamiyya ta Abdullahi Ibn Abbas da aka fi sani da makarantar Ustazu, wanda mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya kaddamar a filin gidan mai babban ɗaki da ke unguwar Gwangwazo.
To abinda na kira mutane a kai shine duk wanda inda akwai boko a ciki, ana yin NECO, ana yin WAEC ko ana makamancin haka, kuma mutum yana da English da mathematics, abin da ake buƙata. Dan Allah dan Annabi kai ya tsaya ya ce zai ta jira sai an buɗe jami'o'i sannan ya yi applying ya shiga. Zai iya zuwa National Open University of Nigeria ya karanta duk abin da ke son ya karanta. Babu ruwansa da JAMB, babu ruwansa da ASUU, babu ruwansa da yajin aiki, babu ruwansa da cewa ka je jami'a shekara 3 ko 4 za ka yi digiri amma sai bayan shekara 7 za ka gama. Wannan shine kiran da nake wa ɗaliban wannan makaranta, gama duk wani ma ɗalibi.
Shi ma nasa jawabin, shehin malamin Sheikh Ibrahim Khalil ya ja hankalin mutane da su mayar da hankalinsu wajen ilmantar da iyalansu a fannin Islamiyya da boko. Shi kuwa mai gayya mai aiki kuma uban taro, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jinjina wa gidauniyar tsofaffin ɗaliban makarantar bisa haɗin kan da suka yi wajen samarwa da makarantar mazauni na dindindin. Mai martaba sarki ya ce ƙoƙarin nasa abin kwaikwayo ne kuma abin a yaba musu ne. A nasa jawabin, manajan daraktan hukumar Karota kuma mai rikon hukumar kwanzuma da ke kula da haƙƙin masu sayar da sayar da kayayyaki, Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, wanda bayan wakilcinsa na ƙashin kansa yake wakiltar sarkin dawaki babba hakimin Nasarawa Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, ya ce matuƙar yana numfashi to fa zai ci gaba da hidima wajen tallafawa cibiyoyin yaɗa koyon ilimi a ƙaramar hukumar birni da ma Kano baki ɗaya. Kuma nan take babban ya saukewa makarantar kaɓakin arziki na kuɗi har naira miliyan 2, kuma lakadan babu ajalan a ciki. Ya ce naira 500,000 gudunmawarsa ce so mun taɓi. Haka kuma naira 500,000 saƙo ne daga mai girma sarkin dawaki babba Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi.
Haka ma akwai wata naira 500,000 ɗin wacce ita ma daga sarkin dawaki babba, amma ya ce ya sadaukar da ita ga marigayiya mai babban ɗaki. Allah ya ji kanta. Haka kuma Baffa Babba Ɗan Agundi ya sake bayar da naira 200,000 a matsayin sadaukarwa ga 'yar uwarsa marigayiya Habiba wacce Allah yi wa rasuwa. Allah ya kai ladan kabarinta ya jaddada rahama gare ta. Yayin da suke bayanin tarihin makaranta, sakataren gidauniyar tsofaffin ɗaliban Alkali Shamsuddin Ado Abdullahi da mataimakiyarsa Barista Aisha Isa Yusuf sun yaba wa iyalan marigayi ABM Muktar Muhammad, wanda ta hanyar su ne aka sami iyalan marigayiya Khadija suka fara assasa gina makarantar tare da haƙa rijiya. Bayan da wani bawan Allah mai suna Alhaji Aminu Ɗahir ya kasai ya rushe tsohon ginin tare da jinjinawa gidauniyar Ibadur Rahman da suka kammala ginin da har ta kai yanzu ɗalibai sun shiga makaranta don fara darasu. To yanzu kuwa sai jihar Plateau, inda wata kotu ta zartar da hukuncin ɗauri kan wani ma'aikacin gwamnati tare da horarsa da ya dawo da albashinsa na shekara 11. Wakiliyarmu Maryam Zubairu Gaya tana da ci gaban labarin.
Tun da fari dai wata babbar kotun jihar Plateau ta tilasta wani ma'aikacin cibiyar nazarin kula da lafiyar dabbobi mai suna Muhammad Nasir da ya dawo da albashinsa na shekara ɗaya da ya karɓa a wannan ma'aikata bayan da yake kiran kansa a matsayin babban darakta. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Christine Dabibo ya ce kotu ta samu Muhammad da laifin da ake zarginsa da shi na sojan gona. Bayan dawowa da wannan albashin nasa da kuma ɗauri na watanni 7 ko biyan taron naira 150,000. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya shaidawa kotun cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ita ce ta gurfanar da shi a gaban wannan kotu a bisa tuhume-tuhume guda biyu. Don haka kotun ta ce bai dace a ɗauke shi aiki ba, don haka ya dawo da albashinsa na shekara 11.
To an gaishe ki Maryam. Kafin mu je ga Zinnira wacce za ta karanto wasiƙa ta takaico, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Dauda Umar, ɗan asalin ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ya gamu da lalura har ta kai mahukuntan asibitin koyarwa na Malamin Kano suka rubuta naira 350,000 domin a kula da lafiyarsa. Wannan bawan Allah ya ce ba shi da hali, kuma dangi da 'yan uwa an yi iyakacin ƙoƙari, amma har yanzu Allah bai sa sun haɗa wannan kuɗi naira 350,000 ba. Don haka ne ma suka rubuta takarda zuwa ga shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, ko Allah zai sa ya ji kokensu ya taimaka musu, ko kuma duk wani bawan Allah da yake da dama ya taimaka ya ceci rayuwar wannan bawan Allah, wanda yanzu haka hanjin cikinsa a waje yake kuma ta nan yake ba haya. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Zara Ulawa, wacce ita ma dai mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano su ne suka rubuta mata kuɗi naira 150,000, wanda suka ce ta game da wata matsala ce inda hanjin da yake cikin ta ya cushe har ta kai sai an yi 'yan dabaru, an yi tiyata, kuma sai an kashe wannan kuɗi naira 150,000. Don haka ita ma danginta ke roƙon bayan Allah da a taimaka a ceto rayuwarta, a taimake ta bisa wannan yanayi na mutu kwakwai rai kwakwai da take ciki. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Libabatu Musa, wacce ita kuma mahukuntan asibitin idanu na Makka suke buƙatar naira 69,000 domin a kula da lafiyarta. Ta ce matuƙar ba an samu wannan kuɗi ba, to fa likitocin sun ce tana dab da shiga cikin makafi. Don haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam filin ya zama naki Zinnira. Bismillah.
Wasikar mu ta kai a wannan rana mun sami ta ne daga wata dattijuwa da ta nemi mu saka sunanta. Ta ce ina aikin shara da wanke-wanke a wani gida kuma ana biya na haƙƙina duk ƙarshen wata. Suna kyautata min sosai, ina jin daɗin zama da su. Kwatsam wata rana mai gidan ya ƙaro aure kuma aka yi rashin sa'a ba fuskantar juna tsakanin amarya da uwar gida. Da wannan damar na yi amfani na dinga kwasar zancen uwar gida ina kai wa amarya. Kaso 70% na faɗan da ake yi a gidan ni nake haɗawa, kuma in gidan ya hargitse in karyar da kai ina ta ƙoƙarin sasanta su. Ba don komai nake haɗa su wannan faɗa ba, don ɗan abin da nake samu a gurin amarya. Duk sanda na kai mata tsegumi takan bani kuɗi ko sutura. Haka na hana su zaman lafiya a tsakaninsu, inda daga ƙarshe asiri na ya tonu. Suka gane yadda nake kai komo wajen hana su zaman lafiya. Gashi sun sallame ni kuma har yanzu ban samu wani aikin ba, gashi bani da ɗa bani da jika. Yanzu abin da zan ci ma gagara ta yake yi. Ni na jawo wa kaina kuma na yi nadama, da fatan masu hali irin nawa za su tuba su daina.
To gani ga wani da ya an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma a nan shirin ya zo ƙarshe, a madadin jagoran shirin Yusuf Bala Abdallah, sai kuma Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi, sai kuma Zinira Garba Baban Ladi. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba na Bola suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Freedom, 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 freedom.
Muryar jama'a.